Kama hanya fita. Ke tashi waya waya.
Haba bawan Allah, sai ka ce yaƙi.
Ba inda za su je, ba inda za su je. Officer, please, one minute.
Alhamdulillah.
Ba inda za su je. Alhaji Mutari. Ya haka, me zan gani, me faru?
Wallahi maganar nan ce dai da na gaya maka ta kan bashin nan da banki suke bina. Shine ta kai ga yanzu a rufe gidan nawa, wai ba za mu ɗauki komai a ciki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ku da aiki.
Yawa.
To Allah, da wa zan yi magana?
Da ni za ka yi magana, kuma lokaci ya riga ya ƙure, don wannan umarni ne daga kotu.
To kotu maganan Allah ne?
Ofisa, lokaci bai ƙure ba. Ni zan yi magana da shi alƙalin, kuma da izinin Allah a cikin awa 24 wannan matsalar za ta wuce.
Alhaji, ban tare numfashinka ba. Bashin da banki take bin dan uwanka ya tara ma naira miliyan 500.
Miliyan 500. Da yardar Allah, ko ya fi abin da ka firta, a cikin awa 24 insha Allah za mu wuce shi. Don Allah mu je gefe mu tattauna.
Bismillah.
Katon ciki ne da shi.
Alhaji, kai ka san kuna da wannan kuɗin, amma haka aka bari aka je kotu.
Ofisa, ƙanina Alhaji Muktar bai sanar da ni matsalarsa ta kai girman haka ba, da tuni na biya wannan kuɗi.
Alhaji, kai babban mutum ne. Ya kamata kai ƙoƙari ka garzaya kotu kafin a ƙwace gidan dan uwanka.
Dan uwa, insha Allah ba za a ƙwace ba. A cikin awa 24 wannan kuɗi da ake magana ni zan biya su in Allah ya amince.
To, ka dai ƙoƙari, domin ka san yau kaɗai muka bashi, don ka san in ya kai goma za a sake turo mu kuma kulle gidan na zami.
Bisa me zai sa ya kai gobe? Ai tun da na zo na ga ka yau za a wuce gurin.
Allah ya sa.
Na gode muku. Na gode. Na gode. Ina Alhaji Muktari?
Na?
Don Allah ku yi haƙuri, ka kwashi iyalanka ku shiga cikin, mun gama komai.
To alhamdulillah.
Shiga.
Masha Allah. Kai, ka ba mukin nan. Bar gurin, iyalai na su wuce. Bismillah, ku shiga, ku shiga gida.
To, na gode ko?
Insha Allah.
Na gode. Karɓi. Na gode. Officer, Allah albarka. Yawwa. Alhaji Muktari.
So sanadi ga ni ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Na'am, Alhaji.
Menene amfanin yan uwantaka? Yanzu saboda girman Allah da har za ka shiga matsala a ce ban sani ba, ba dan na zo na sani ba, tsakani da Allah idan ka fita a gidan nan ina za ka je?
Da nufi na mu je mu kama wani gidan komai kankantarsa.
Da ko ka tafka babban kuskure. Da ka yi babban kuskure. Ai matsalar kan matsala ta ce, Alhaji Muktari. Saboda Allah fa.
Na yi tunanin kai kanka Alhaji baka da wayannan kuɗaɗe da zaka biya mini wannan bashin.
Alhaji Muktari, idan ba ni da kuɗin da zan biya maka bashi, amma Allah ya mana arzikin kadarori. Mun tara kadarori, kai ka sani.
Amma Alhaji, ba zan so a ce ka rabu da kaddarorinka ba domin ka biya min wannan bashi.
Ai ko sai da kadara ya zama dole, ya zama wajibi. Yau idan ba a sai da kaddarar an biya bashin asirin ya rufu ba, daga gidan nan asir shine tonan asirinmu, abin da ba ma so shi zai faru.
Ai Alhaji, rabuwa da wayannan manyan kaddarori ai shine zai jawo mana tonan asirin.
In ko ban yi haka ba za a mana dariya. Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ne. Ka fahimci wannan. Iyayenmu abin da suka ɗora mu a kai tsakaninmu babu bashi, in matsalar ɗaya ta zo ɗaya yana da shi ya tashi tsaye haikan ya ga ya taimaki ɗan uwansa.
Kai Alhaji, ba ni da kalmomi da zan iya maka godiya akan wannan abin alkhairi da ka mini. Sai dai maka fatan Ubangiji Allah ya ƙara zumunci, Allah kuma ya ƙara arziki. Na gode, na gode ƙwarai.
Iyayenku sun ɗauko zumunci irin na mutanen da. Kowa yana ƙaunan ɗan uwansa, kowa baya so ya ga ɗan uwansa ya shiga tashin hankali. Suna da tausayi da son 'yan uwansu.
Don duk abin da suka mallaka za su iya rabuwa da shi don su share wa 'yan uwansu.
Ni ma kaina momi abin yana ban mamaki, ban taɓa ganin zumunci irin na su Abba ba. Ki duba fa ki gani, yana fa zuwa kawai ya ce duka gaba ɗaya biya ma Abba kuɗin bashin nan.
Haka suke. Yau inda alhajin nema ya shiga wani matsala, abban ku haka shi ma zai biya mishi. Haka suke, ba sa so su ga 'yan uwansu sun shiga cikin damuwa.
Amma momi, kina ga mu za mu iya irin wannan zumuncin kuwa?
Za ku iya mana in kun sa kanku, su ma ai sa kansu suka yi. Shi zumunci ayi wa kai ne. Babu abin da ya fi daɗi kamar ka ga ɗan uwanka yana cikin wani hali, ka yi ƙoƙari ka ciro shi. Yana da daɗi sosai.
Haka ne momi. Allah ya ba mu iko.
Ita har yanzu bata fito ba kenan.
Eh momi, ina ga watakila ko alwala take.
To yayi kyau, ni ma bari in je in yi alola.
Nadia, wai yau me kuke shirya mana a gidan nan ne?
Jollof rice.
What? Jollof rice? No, it's too ordinary for me. We should look for something better. I don't,
Okay, so what do you prefer?
Yeah, I prefer Capta, Philadelphia, chicken biryani, tandoori chicken, and.
Yeah, Maji.
Yep.
Baka shawara? Ka koma can Australia ka ɗauko chef ta zo na ta dinga girka maka abinci.
Ke aikin me yake da ba za a girka mun ba?
Yo to ai da abubuwan da kake karantuwa ni ban ma taɓa ganin su ba, balantana in san yadda zan sarrafa su koma abinci.
Shikenan, akwai magazin ɗin da suke ɗauke da nau'ikan abinci kala-kala. Duk za ki gansu a ciki, na san za ki koya nan irin su YouTube da dai sauransu.
Ya Maji, in ka gani yanzu na ɓata lokaci na ina koyon wani sabon abinci, to tabbas na bar cikin gidan nan ne.
To shikenan, ke kika sani, sai na shiga kicin na yi da kaina, ai na iya.
Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Amma kawai ina so ne kai ma ka dinga cin abincin mu, ka dinga kishin abincin mu na Najeriya.
Wallahi ba zan iya ba, shine magana ta gaskiya.
To shi
Ni ban saba da su ba.
Nadia. Sannu. Wato kina nan kin zo kin biye wa yayanki kuna ta surutu kin bani da aiki.
Ya haƙuri Umma, wallahi shi ya zo ya cika da surutu wai shi ba zai ci abincin mu.
Wallahi Allah ƙarya take. Dama aikin ta gujewa ta taho nan. Wai Umma, wai da gaske jollof rice kuke yi a gidan nan?
Eh. Ha, ai abincin da abban ku ya fi so kenan.
No, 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 wallahi ni ba na so. Kawai dai na lura tunda a gidan nan ba abin da za nake so ake dafawa ba. Kawai a riƙa bani kuɗi na ina zuwa su cikin flavors da sauransu ina cin abinci na yafi min sauƙi gaskiya.
To shi kenan, bari idan ya zo zan gaya mishi. Sai in ce ka ce ya rinka baka kuɗi kana zuwa kana cin abinci a waje, ka rena na gida da muke yi ko?
A'a Umma, ban fa raina ba. Ni ban ce na raina, don Allah ki rufa min asiri.
Nadia, me ya ce?
Haka ya faɗa.
A'a to shin dai haka ne na janye, ya ku zo ku haɗa mun wuta gobara hakan da ina.
A'a, ka yi haƙuri ka bari a faɗa mishi, ba dai shine mai kuɗin ba, ai zai baka ko nawa ne.
Dan Allah momi ba haƙura da zancen nan haka. Mu ɗauko wata magana kawai. Kin wuce.
Bari in je.
Ki je ina?
In je in ƙarasa miki aiki.
A'a, ba na son rintan alhaki, ki zauna zan ƙarasa aiki na, me ya rage? Za ki yi na dare ke da kanki.
Umma, na
A'a, yi zaman ki, zan ƙarasa.
Baki ajiye wayar ba ki je ki ta chatin?
Na ruwanka.
Yanzu aka gansu sun baɗo ma a TikTok yaran nan. Kawai.
So sanadi gani ciki zaune.
Checkers Custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers Custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Barista.
Na Alhaji.
Abin da ya sa na kira ka, ina son akwai wasu filaye na guda biyu da nake son zan sai da su. To idan masu siyan sun zo zan haɗa ka da su, sai ku tsara duk abin da ya dace.
To Alhaji, wasu filayen kenan kake so ka saida?
Akwai filina da yake Maiduguri Road, ɗayan kuma yana wajejen Shahuci.
So, amma Alhaji, a iya sani na baka da ra'ayin saida waɗannan filayen nan kusa, don ko na san kana da ƙuduri a kansu nan gaba.
Barista, da gaske ne bani da niyan sai da su, To amma ka san yanayin rayuwa, wasu 'yar ƙanƙanuwar matsala ce ta taso, na ga ya kamata in rabu da su.
Amma Alhaji, wani irin matsala kake ciki da har za ka sai da manyan kadarorinka?
Barista, abu ne na gaggawa kuma matsala ce ta cikin gida.
Allah shi kyauta. So Alhaji, su waye za su sai filayen?
To, alal haƙiƙa mun yi magana da su, idan sun shirya za su zo. In sun zo kuma zan haɗa ka da su, dalilin da yasa na kira ka kenan.
Ba damuwa, ba matsala. Za mu saurari zuwan nasu insha Allah.
Allah ya Na gode, barista.
Mom, na san Daddy baya ɓoye miki komai, kuma duk abin da zai sai ya sanar da ke.
Gaskiya ne, me ya faru?
Na ji yana waya da wasu ne akan yana son ya saida manyan filayensa da ke garin nan.
Haka ne, na san magana. Tabbas Alhaji ya sa filayen shi a kasuwa don har ma an samu masu siye. Matsaya ce kawai ba a cimma ba har yanzu.
Amma gaskiya na yi mamakin da jin cewa zai sai da manyan filayensa da ya daɗe ma da killace su.
Haka ne, yanzu ma kamawa ta yi, shi yasa za a sayar ɗin.
Amma kin san dalilin da yasa zai sai da filayen?
Ɗan uwansa ne yake cikin matsala. Banki yana bin shi kuɗaɗe masu yawa. Har ma sun zo sun sa gidan shi a kasuwa za su ƙwace mishi. Shi yasa abbanku ya ce bari ya sai da filayen domin ya biya masa bashin kar asirinsa ya tono.
A'a, to wai kuɗin har suna da wani yawa ne haka da sai an sai da wani abu?
Gaskiya Muhaj, kuɗin suna da yawa. Saboda ko da an sai da wannan filayen ma fa sai an yi ciko da wasu kuɗin za a biya bashin.
Gaskiya na yadda Daddy zai iya yin komai akan ɗan uwansa.
Tabbas mahaifinku zai iya sadaukar da komai nashi a rayuwar nan in dai akan ɗan uwansa ne.
Alhaji.
Alhaji Mutari.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Wannan clearance ɗinka ne na banki. Ina son ka ji a ranka cewa yanzu tsakaninka da banki babu wata matsala.
Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi.
Alhaji Mutari, tsakanina da kai babu godiya. Wannan abin da na yi maka yi wa kai ne, domin banda ɗan uwa babu wanda zai yi wa mutum irin wannan.
Wannan gaskiya ne.
Ni yanzu babban burina a rayuwa shine ya za a yi darajar kasuwancinka ta dawo, ka tsaya da ƙafafuwanka yadda irin wannan matsalolin ba za su sake faruwa ba. Shi ne burina.
Insha Allahu Alhaji. Dama ni kaina wannan bashi da banki ke bina shine kaɗai ya takure ni. To amma yanzu komai ya warware. So bi iznillahi yanzu komai zai daidai.
Yanzu al'amura sun zo ƙarshe.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye na gaba.
Amin, amin dan manzo Allah. To Alhaji, madalla, na gode Alhaji, madalla, madalla.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
To shikenan. A gaida iyalan.
Kai haɗari, haɗari ne nazari, na ji jiki kan su sanadi. So sanadi.
Da Allah malama dakata. Duk kin dame mu da maganan yogurt, da Allah kar ki dame mu. In yogurt din kike so ki je ki siyo mai garken shanu mana. Kin dame mu da maganan yogurt, uban mu bai da lafiya, mu kin dame mu.
Da ni kike yi?
Da ke nake.
Ba na tunanin da ni kike saboda.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Haɗari na shige ba uzuri lamarin so ne.
A sanin kanki ne, a gabanki aka zo aka fitar da mu daga cikin gidan nan. Aka ce mu tattara mu kwashe ina mu ina mu. Ha? Amma dan uwana ya zo ya daki ƙirji ya ce zai biya, ya kuma biya. Eh? Yanzu ta kai ta kawo wannan gida ya zama mallakin mu.
Ijan. Gaskiya Alhaji dan uwa ne na hakika. Samun irin shi nan kusa sai an tona.
In dai a dangi ne, gaskiya ba ni da tamkarsa. Babu wani mahaluki da zai iya cire wannan maƙudan kuɗi ya biya a duniya dai. To ba to tamkar ɗan uwana. To ban sani ba dai ko kuma dai a duniya ko nan gaba.
Yanzu shikenan gidan ya dawo hannunka? Ba wani haufi a kan shi?
Ai gaba ɗaya biya wannan kuɗin, ko kwabo bai rage ba, kuma an buga takarda a banki an bani gida zama mallakin mu.
Allah mun gode maka, domin samun dan uwa irin Alhaji abu ne mai wahala da zai sadaukar da komai shi akan dan uwan shi.
Wallahi.
Allah ya ƙara mishi buɗi.
Amin, amin.
Wato na tara ku ne ba don komai ba saboda ina so in sanar da ku wani abu mai mahimmanci wadda magana ta gaskiya da ban yi niyyar in sanar da ku ba, amma saboda gudun kar abin ya je ya dawo, shi yasa zan sanar da ku irin gudunmawar da na ba wa ɗan uwana bisa wannan ibtila'i da ya afka masa. To amma ya zama wajibi in gaya muku irin gudunmawar da na bashi saboda gudun kar wani abu ya je ya dawo nan gaba. Shi yasa na ce gwara ku ma ku sani.
Haka ne Daddy, amma waɗannan suna daga cikin kaddarorin da ka mallaka mafi daraja. Na so a ce da wani abin ka saida ba filayenka ba.
Bravo Master.
So sannadi ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya baya.
Taho masoyiyata, ki daina bani rata, ganin idaniyata, ke ce kaɗai a mata. Domin kwana aminta ke ki zama malamata. Na gane can a baya na uzuri na yau karanta. Nazari akan kina fahimta, zan fi so gare ni ke ki zama amarya. Na samu makaranta ta wacce zan shige ta, na ilimi cikinta, inda da malamata.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu mai maruha, kai tsaya maza ka ja da baya baya.
Da na yi a baya.
Ga 'yar shawara ta ni, in za ka fahimce ni, ka daina kusanto ni, tsaya daga nan mani, ka je ka yi gyaran hali kana da rauni. Tun daga hadisi awwal har na ashirin sani, Rabbana zai gafara gare mu in muka yi laifi tuba muka yi musanya.
Astagfirullah, Allah na tuba, ka